Kuma ku diba irin yadda ƙaunar da manzon Allah ka nuna ma Aisha, yana cikin magagin mutuwa, ta ga ya tsura ma abu idanu, ta fahimci kamar yana son asawaki, ta amsa ba ta bashi inda dan uwanta ya tauna ba, ta juya gefe ta tattauna, wai kar ta bashi ya ki amsa, duk da cikin wannan sai ya nuna mata ƙauna, ya amshi abin da ta bashi. Kuna fahimta? To kun ga wannan yana nuna mami, yana nuna ma lokacin da an kai ma hikima gida, ko da hikima ba ta yi ma ba, don Allah kakka bale matarka. Ka dawo ta ɗauki tuwahinka, ta wanke, ta goge, ta yi komi, ta aje, ka ɗauko ka ce wacce ba a yi stati, ya an kai baki stati ba. Ka san dai iyakar dai walakanci kenan. To bai kamata ba, abin da an kai ma gwargwado ka yi hankuri, saboda ba a kawo ta don ta yi ma wanki ba. Kuna fahimta? To ke ko kakki ji an ce ba a kawo ki don ki wanki ba, ki ce ba ki saki. Kuna fahimta? Wato akwai abin da kyautatawa ne. Akwai abin da kyautatawa ne. Duk wanda ya karanci, ya fahimci yadda maqasid shari'a, wato akwai abin da ba dole ba ne. Akwai abin da ba mi ba, ba dole ba ne, kyautatawa ce. Kana da mata guda biyu, guda tana yi ma wanki, tana yi ma guga, tana kula da ƴaƴanka, tana komi, guda kuma ta ce ba wanki an ka kawo ni ba. Don haka ko ƴar singilatun ka haka sun ta, kuma gaskiya na ba wanki an haka kawo ta ba, in ta wanke ma tuwahi ba ta saba ma Allah ba, don ba shi an haka kawo ta ba. To amma ya kamata ku sani cewa ni ya halatta kuma ka sai ma guda mota, baka sai ma guda ba. Baka saba ma Allah, baka saba ma manzon Allah ba. Ba to ba. Wato ku kula, haƙƙi da an ka wajabta ga namiji na adalci tsakanin iyali ne, to yana tabbatuwa ne ga abin da suke wajibai, duk abin da an wajibi, amma banda tahsinat, kyautatawa, abubuwa na kyautatawa, al-ihsan, banda shi. Amma duk abin da an wajibi, ba ta abinci wajibi na, irin abincin da ka ba wannan shi zaka ba wannan, irin wanda ka ba wannan shi zaka ba wannan. Amma ya halatta ka biya ma wata hajji, ka ki biya ma wata, baka saba ma Allah, baka saba ma manzon Allah ba. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda wannan abin ita gare ta yake wajibi in ta samu, amma kai yanzu kyautata. To yanzu ku ɗauki misali, kana da mata guda uku, sai guda ta rasu, tabbar ƴaƴa guda uku, sai guda ta ɗauki ƴaƴa biyu, an ka ce guda ta ɗauki guda, ta ce wallahi ban riƙa ɗan kowa. Sai waccan ta ce a gamo mata duk guda uku, ta riƙe su, ta ba su tarbiyya, ta yi musu wanka, ta kai su makaranta, ta yi komi, suna nan sun ka fara tasawa, sun fara hadda alqur'ani. Sai ka ce ai tunda Allah ya ce a yi adalci tsakanin mata, haka duk abin da an kawo wannan shi za a wannan, sai a ce wallahi baka fahimci abin da ake nufi da adalci shari'a musulunci ba. Kuna fahimta? Mu ci gaba da karatunmu, ba wannan babi muke ba.